Kana ji na? Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Da. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki mato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta ganni ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada. Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce ungogo.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo.
Haka ne.
Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
A haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Kan ga Allah ki tsaya Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke, amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Bari in shiga mana.
To tun da na ce ki shiga, kin tsaya kina kallo na, ki kalli ƙofa, ki kalle ni, ki kalle. Da rigar, to da wannan rigar kuma za ki shiga idan?
A'a, kaga. Ka zauna ka jira ni, bari in fara shiga.
Kai, ki abin naki gaba ɗaya ya zama wani iri.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Wallahi Hasina, ba auren ki ba ne zai mutu, wallahi ko ki ce zaki mutu, wallahi sai na fita daga cikin gidan nan. Wallahi na gaji.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani.
Hello, Faruk ya ne? A ƙaraso ne? Ok, to shikenan, kafin ƙaraso ni ma zan fita, akwai wasu takardu zan ɗan yi submitting. So kafin ka dawo insha Allah na dawo. Kuma ko da ka dawo dai bana nan, so Hasina tana gida kuma ta gama abinci da komai.
Wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta
Ok, ok, sai ka zo. Har kin fito?
Na fito ban fito ba.
Ban gane kin fito ba ki fito ba kuma. Ya wannan irin Hausa ne wannan?
Saboda toilet ɗin ya ɗan yi datti kuma sai na wanke.
Kai.
Ka je toilet ɗin falo mana.
Amma kin fi kowa sanin cewa ban ɗakin falo ruwan cikin shi baya zuwa ko?
Zan kawo maka ruwa.
Kai jama'a. Yau dai ina ganin rayuwa a gidan nan. Mutum ba ita mutum ba, an ce da ɓarawo ya gudu ko? Ce mutum ba ita mutum ba. Bismillah.
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi ki taimaka min, dan Allah dan Annabi ki fitar da ni daga wannan gidan nan.
Wallahi Lukman, na fi ka san in fitar da kai a cikin gidan nan.
Dan Allah dan Annabi, ni ko gidan mu ne gidan ya ishe ni. So nake in fita. Mu yanzu yana ina ne?
Ya fita waje. Amma bai gaya min inda zai je ba. Ba na son mu fita ka zo aikace mu da shi.
Ba za mu yi kaci ba, dan Allah mu je, ba za mu yi ba. Ba za mu yi ba.
To shi ke. Bacci kake ji nan ɗin?
Wallahi na gaji ne da yawa.
Sauri.
Yawa. Ina ruwan da nace ki kawo min kuma na ganki haka?
Na, kaga na manta ma ne.
Kai jama'a.
Sorry, bari in ɗebo maka.
Waya za a ce duk lokacin ta shiga cikin ɗakin nan sai ƙofar nan ta kulle. Ni ban taɓa ganin wani ɗan bala'i ba ne ba. Ƙofa ba taɓa lalacewa ba sai yau. Akwai abin da yarinyar nan take ɓoye mini. Wani irin rainin hankali ne? Eh? Ana ce duk shiga cikin ɗaki sai kin kulle ƙofa. Wani irin rainin wayo ne, eh?
Ka manta na ce maka kofan ya lalace, idan aka rufe da kanta take kulla kanta.
Ba taɓa yin wannan an ba sai yau? Ke wai me yake damun ki ne a cikin gidan nan? Kake me yake damun ki?
Hasina, zan iya fita yanzu?
A'a.
Haba Hasina, wai Hasina, yaushe zan bar gidan nan ne wai?
Ka ɗan ƙara haƙuri kaɗan, yanzu zai shiga toilet, ruwan zan kai mishi. In yi so sai ka fita.
Hasina, na gaya miki ina da ciwon zuciya, zan iya mutuwa.
Kar ka mutu. Ba za ka mutu ba, ka ɗan ƙara haƙuri kaɗan da Allah, bari in shiga toilet.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kasance, sammatsi sai
Ah, ina ka samu ruwa kuma?
A buta na gaishe a ciki.
Au, na mance faɗa za Aisha El Yakubu ta zo ta shiga toilet ɗin kuma ta yi alwala, ta ce za ta yi sallar walhani.
Aisha shi zo gidan nan?
Ya faɗa zan nan ta zo.
Kai, amma wallahi kin san fa na so na ganta wallahi. Da na san ta zo da nan tsaya a mun haɗu.
Gaskiya ta tafi ta dan ta ce min za ta ji ɗan Ladi na Sidi kuma za ta yi sati ɗaya, don ko za ta dawo gidan na gaskiya ba yanzu ba.
To. Shikenan, wannan ya kira ni Faruk?
Gaskiya ni dai ban ji ƙarar waya ba.
Okay, duba mun wayan na ko kuma wayan na yana kan gado, wurin ɗauko.
A'a, to bari in ɗauko maka. Ba sai ka shiga ba.
Sorry.
Hasina, menene? Ki gaya min wa ki kiran wayan nan? Ki gaya min, Hasina.
Faruk ne.
Allah ya kawo shi gidan nan.
Me yasa kai wannan addu'a?
Ina tunanin zuwa gidan nan zai zame min waraka.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Sunan shi Faruk. Mutum ne mai haɗari. Mutum ne kuma mai illar gaske.
Wani Faruk kuma menene illarsa?
Faruk Monfal ne. Ganin shi haɗari ne. Ƙarfi gare shi kamar shari'a.
Hasina, da gaske ko da wasa?
Da gaske mana. Dan ya taɓa sumar da wani.
To amma garin yaya sumar da wani kuma me haɗa su?
Zagin Mahmud ya yi. Ya za ka hasaso kanka a cikin gidan nan idan ya kama ka?
Gaskiya Hasina, gaskiya da Maful ya zo ya ritsa ni a wannan gidan, gaskiya ni ƙara asirin mai tuni gaskiya.
Za ka datse mu igiyar aure.
Amma Hasina, me isa baki hango matsalar da nake ciki, take kawai kike kallo?
Ba haka ba ne Lukuma.
Hasina, gawata kawai zaki zo ki tarar.
Ina zuwa Lukuma.
Gawata kawai zaki gani.
Wani irin rainin hankali ne? Eh? Ana ce duk shiga cikin ɗaki sai kin kulle ƙofa, wani irin rainin wayo ne eh?
Ka manta na ce min kofan ya lalace, idan aka rufe da kanta take kulla kanta.
Ba taɓa yin wannan an ba sai yau? Ke wai me yake damun ki ne a cikin gidan nan? Kake me yake damun ki? Na ga abin naki tunda na dalla ban waya ta dalla. Dalla ban dalla. Matsa da Allah. Ba ki matsa ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Lukuma, me yasa za ka mutu yanzu? Baka kyauta min ba. Ba yanzu ka ya kamata ka mutu ba. Kana da rai ma ka sani a bala'i. Bari ma yanzu da ka mutu, ina zan kai gawanka. Ya zan yi fitar da kai daga cikin gidan nan ba tare da asiri na ya tonu ba. Waya za ka yi to kafin ka gama wai ina zuwa.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance.
Hello?
Sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya.
Alhamdulillah. Na yi tunanin zan zo in ga gawarka.
Sai ya bayyana mugun fassara ce.
Amma dai da alama in na ƙara minti 2 a nan zan iya mutuwa.
Sauya masa zance. Duk da
Kin gani ko? Kin gani ko? Kin ga abin da nake gaya miki ko?
Hello?
Tun ɗazu gashi ana wulaƙanta mu Lukman. Kana da yanda za ka yi, amma ka kika zo asibiti na ana ta wulaƙanta mana mahaifiya. Anya ko Lukman kana neman albarka?
Karimatu, kinga gani nan zuwa, ki haƙuri, wallahi gani nan zuwa Karima.
Tun ɗazu haka kake gaya mana za ka zo, za ka zo. Haba ya Lukman, ka zo mana.
Wallahi tallahi Karimatu, bakin zuwa ne ba. Zan zo yanzu nan ba da jimawa ba.
Shikenan ya Lukman, tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta. Tun da haka ne buƙatar ka, haka ne burinka ya Lukman.
Kinga Karimatu, dan Allah dan Annabi kar ki bari ta mutu, dan Allah ki rufa min asiri. Karima, network ne babu a ATM ɗin. Kinga ga mutane nan, ina kan layi ne, amma yanzu zaki iya gani na, dan Allah ki haƙuri Karimatu. Hasina, wallahi tallahi sai na fita, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ba taban kwarto ba ne ba. Ƙara wannan taban ya bi ni har ƙarshen duniya wallahi, da mahaifiyata ta rasu ba a gabana ba wallahi.
Ka bani sakan 30.
Wani sakan 30 zan baki wanda baki a baya ba? Tun ɗazi haba, tun yaushe nake gidan nan.
Naji, gyara maka hanya zan yi. Dan Allah ka yi haƙuri, ina zuwa.
Wallahi Hasina, ni kin cuce ni, kin cuce ni, kin cuci rayuwa ta Hasina.
Eh, naji, ka yi haƙuri.
Amana dai guda ce.
Ya Faruk, ya ne?
Makance sirri.
Wai kana ta ina haka tun ɗazu?
Doka ta kazance.
Ka kusa wajen ina?
Matsi sai a sanna a tantance.
Ok, ƙofar Nasarawa?
Ina zuwa.
Sharrin duniya ce.
Ok, to da Allah kai sauri.
An amince.
Ok, to shikenan, sai ka ƙara su.
Sai ya bayyana mugun fassara ce.
Nawa kake waya ne wai?
Wallahi Faruk ne in gaya miki.
Faruk, wani Faruk ɗin?
Ah, ban gano na Faruk ba, baki san Faruk zai zo gidan nan ba, Faruk nawa mana. Yana hanya wallahi, yana wajejen ƙofar Nasarawa ɗin nan. Tunda zai zo ba zai zo ba dai. Shi da shi Allah kawo shi lafiya ka. Bari in shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Faruk zai zo gidan nan, shikenan ta faru ta ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiri na zai tono. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asina! Asina!
Na'am.
Lafiya na ga jikinki gabaki ɗaya yayi sanyi, baki da lafiya ne?
Me ka gani?
Ganin ki wani iri kamar baki ba.
Lafiya na ƙalau.
Oh. Ina abincin yake?
Yana nan na kammala.
To, mai san da yake.
Ba za ka shiga toilet ba?
In shiga toilet ko me zan yi a toilet?
Na ga kana son shiga ne.
Ai na riga na shiga na falo already.
To.
Dalla ga waya na. Ki ɗan samun caji.
To, na cazan fa.
Tana mota na manta. Bari ɗauko miki.
Lukuma, Lukuma! Lukuma!
Hasina, Hasina ga nan.
Haba Lukuma, ka yi ganganci Lukuma. Me kai ka zama a nan?
Hasina, ba ta can baki ya kamata bi ba. Menene mafita?
Wace mafita?
Ni gaskiya ko minti 2 ba zan ƙara a gidan nan ba. Yaya? Zan iya fita?
Taho, taho.
Menene?
Akwai matsala.
Matsalar me, Hasina?
Fitar mu mana.
Wallahi ni Hasina, wallahi tallahi ko minti ɗaya ba zan ƙara a gidan nan, wallahi sai na fita.
Haka na wallahi?
Wallahi ni sai na fita, sai dai duk abin da zai faru ya faru ya sa. Wallahi sai dai a tsire ni.
Gashi nan ya dawo. Ba ni za ka ɓoye ba, ka shiga toilet ne.
Okay. To shi kenan. Yadda dai ake ciki sai bi magana. Kai ka kasa fahimta abin da nake magana wallahi. Baka da matsala abokina, gaskiya ka gane mai magana gaskiya yau ba zan fito ba. Mata gidan ta ce yau babu inda za ni. It's a family time. So yau ina gida. Ka gane kashi don mata fito. Family time. Okay, I will get back to you. Okay. Ranke daɗe.
Sanda zuwa.
Sannu.
Mijina na kaina. Gaban alfahari na.
Ni kaɗai. Wai wannan mutumin ne yake cewa wallahi wai sai dai in fita. Na ce mai bayan da zani kin ce ba zan fita ba.
Ka fita ka je ina. Haba haba. Yau ɗan mata ne bai yau ki ko kuma? A'a wallahi.
Hasina.
Na.
Har yanzu na kasa samun nutsuwa a cikin zuciyata a wannan yanayin da ke ciki.
Me yasa?
Saboda na ganki a cikin wani sabon yanayi wanda ban saba ganin ki a cikin irin shi ba.
Lafiya lau.
Hasina, ba lafiya lau ba gaskiya. Bari in gaya miki ji. Kwata-kwata ƙarya ba ta baki kyau. Gashin daga yin ta har na gano ƙarya kike muni.
Kalli ƙwayar ido na. Na yi kama da wancan san maka ƙarya?
A'a, baki ba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance. Sammatsi sai a sanna a tantance. Sai ya bayyana mugun fassara ce, tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce. Tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Mijina.
Matata.
Wallahi ina son ka. Burina in ga na faranta maka rai. Ba na son abin da zai ɗaga maka hankali. Ba zan taɓa saɓa maka ba saboda ina son ka. Amma laifi ɗaya za ka yi min wanda ba zan iya yafe maka shi ba.
Abu ɗaya? To me shi wannan abu?
In ganka da wata.
To. To banda abinki Hasina. Ake kaɗai ce a rayuwata. Ina mai tabbatar miki da cewa ba zan taɓa cin amana ki ba, balantana ma har ki ji an ce an gane ni da wata. Ke kaɗai ce ƙwallon ƙwar a cikin wannan zuciyar tawa. Sannan kuma da kike maganar wai kina so na, ina son ki sani a yanzu idan ne sallah ne sujjada ba abin da nake roƙon Ubangiji idan ba ke ba. Shi yasa nake ganin kamar na zama wawa fa. Komai nawa Hasina, komai Hasina.
Ni kuwa mijina wani irin laifi zan maka wanda ba za ka iya yafe min ba?
Laifi? Kai. Gaskiya dai iya tunana ni ban ga wani irin laifi zaki min na kasa yafe miki ba. In fact, babu, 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 gaskiya babu.
Saboda na ɗauki girmamawa da yadda na ɗauka na baki. So ban san kuma me yi zaki min wanda zai zama har ba zan iya yafe miki ba. Saboda ina son ki.
Na gode sosai. Allah ya bar mu tare.
Amin. I love you.
Hasina, Hasina.
Ka yi haƙuri, ka yi shiru mana. Yana falo ba kar ya ji mana.
Hasina, kin ga abin da nake so raina ne mai faru da ni ko?
Lukman, ya kake so in yi? Ya kake so in yi dan Allah?
Yanzu ana ƙoƙarin a gaya mu mahaifiyata za ta rasu, kuma ba na so ta rasu ba a gabana.
Dan Allah dan Annabi ka ƙara yin haƙuri yanzu. Zan je in ƙara rarrashin sa ko ya shiga ɗaki ko kuma ya fita. Da zaran ɗaya ya faru daga ciki, wallahi za ka fita daga cikin gidan nan, Lukman.